Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ƙare Kukanka kashi na 5 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya a daidai inda Sarki Bahar Zaman ya zubo wa samarin na huɗu idanu yana mamakin bayar da Allah ya wa kowannensu. Bayan sarki ya ƙare wa su Nusubul Ashman kallo tsaf, sai ya kama hannun Gimbiya Ramlatul Auliya ya jata har zuwa kan karagar mulkinsa, suka zauna a tare. A sannan ne sarki ya dubi Muhsin ya ce, ya ku waɗannan zaratan samarin ma'abota abubuwan al'ajabi, ina mai muku barka da zuwa wannan birni nawa mai albarka. Hakika na gamsu da duk abin da kuka yi, don haka na ba wa kowannen ku dinari 40,000 40,000. Baya ga haka zan ba wa kowannen ku ƙatuwar gona a wajen gari, gami da ƙatuwar rumfa a kasuwa guda ɗaya. Ina buƙatar na gana da ku bisa wata buƙata ta musamman, amma sai bayan faɗuwar rana domin da dare ya fara gabata. Na sani yanzu cewa a yanzu akwai gajiya tare da ku, saboda haka yanzu zan sa a kai ku masauki inda za ku kwana, in ya so gobe da safe sai ku dawo fadata na sallame ku. Sa'ad da sarki Baharul Zaman ya zo na a zancensa, sai su Nusubul Ashaman suka dubi junansu cikin alamun tsananin damuwa, maimakon su kasance cikin murna bisa alherin da aka yi musu. Nan da nan suka miƙe cikin sanyin jiki, aka haɗa su da wata baƙar baiwa ta yi musu jagora zuwa ga masaukinsu. A lokacin Gimbiya ta bi jarumi Muhsin da kallo har suka shige zuwa wata ƙofa. Ko da sarki Bahar Zaman ya lura da kallon da take masa, sai hankalinsa ya dugunzuma ainihin ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Ya ji kamar nan take ya bayar da umarni a kashe Muhsin, saboda babu abin da ya tsana a duniya da abin da zai raba shi da wannan ya tasa a zuciyar sarki Bahar Zaman. Ya ƙudirce cewa inda yana raye babu abin da zai sa Gimbiya Ramlatul Auliya ta yi nesa da shi, ba zai hana ta yin aure ba, amma sai dai su zauna tare da mijinta a cikin gidan sarauta, kuma sai a lokutan da ya so mijin zai rinka ganinta. Bayan an tafi da su Muhsin zuwa masaukinsu, sai sarki ya sa aka je aka zo da wannan tsoho mai sirtacciyar damisa, aka biya shi kuɗin damisarsa kuma aka cika masa alƙawarin da Gimbiya ta ɗaukar masa. Sannan sarki da Gimbiya suka miƙe tsaye suka shige zuwa cikin gidan sarauta. Fadar ta watse, kowa ya tafi yana faɗin albarkacin bakinsa. Lokacin da aka kai su jarumi Muhsin masaukinsu cikin wani falo mai yalwa, gashi mai faɗi na alfarma, sannan kuma ga ɗakuna kimanin guda 7, kowane ɗaki akwai lintsumeman gado a cikinsa, kuma akwai kewaye inda mutum zai gusar da buƙatarsa ko a yi wanka. Bayan sun huta aka kawo musu abinci na alfarma suka ci, sannan suka sha, kowannensu ya samu nutsuwa. Sai Nusubul Ashman ya tashi ya je alwala, sannan ya dawo falo ya shimfiɗa buzunsa ya fuskanci gaba da tayar da sallah. Lokacin da su Muhsin suka ga yanayin bautar da Nusubul Ashman yake yi, sai suka cika da tsananin mamaki domin ba su taɓa ganin irin ta ba. Tabbas suna jin labarin ma bauta addinin, amma ba su taɓa ganin yadda suke gabatar da ita ibadarsu ba. Dukkanin sai suka yi shiru har sai da Nusubul Ashman ya idar da sallah, ya shafa addu'o'in, sannan ya juyo ya fuskance su yana mai yin gyaran murya ya ce, haba, ya za mu wuce wannan gagarumar daula wanda sarki Baharul Zaman ya bamu mu tafi wani aikin wahala? Ni kan na samu wajen zama tun da dai har gona za a bani, kuma ga jari na zan ƙarasa rayuwata a duniya nan. Kafin Ashaman ya gama ruwa bakinsa, sai Zayyani ya ce da shi, ai kuwa baiwar da kake da ita ta tafi kenan a banza. Ai babu wani abu da za mu yi mu haɗu mu huɗun nan mu more rayuwar nan ta duniya sama da mu samu ɗaukaka da suna. Ya zama na cewa an san mu a ko'ina a cikin duniya, yadda ko da bayan ranmu za a rinƙa labarinmu. Babu yadda za mu kai ga wannan matsayi face mu yawata a duniya, ƙasashen nahiya nahiya, mu ga yadda mutane suke rayuwa iri-iri a sannan ne a kowane ɓangare na cikinta.
Ta haka ne ma za mu iya sanin adadin iyaka ƙabilun da ke cikin duniya kaf. Sa'ad da Zayyanu ya zo nan a zancensa, sai mabocin hikima Nusubul Ashman ya yi gyaran murya ya ce, "Ni kaina ina da wannan burin na kewaye duniyar nan, to amma fa batun mu san iyaka yawan ƙabilun cikinta bai taso ba, domin Ubangiji da ya halicci mutane shi kaɗai ya san haka." Haka Muhsin ya ajiye zuciya ya ce, "Ni ma ra'ayina ya zo daidai da naku ku biyu, saboda haka kai Hashim mun rinjaye ka, mu ya kamata ka janye wa ra'ayinka, kai ɗauki namu. Ni kaina yanzu kaga na yi matuƙar kamuwa da son Gimbiya Ramlatul Auliya, kuma ita ma na fuskanci ta kamu da suna. Idan ta gabatar da ni ga Sarki Bahar Zama a matsayin abin zaɓinta, zai amince ya aura min ita. Na yi zamana a birnin cikin daula da jin daɗi da ni'ima. To amma yanzu babu abin da na fi so a rayuwata sama da na yi suna a duniya da ɗaukaka, ya zamana cewa ko da bayan mutuwata za a rinƙa tunawa da ni. Lallai zan ajiye burina na son auren Gimbiya har sai mun je mun dawo daga yawon kewaye duniya." Lokacin da Muhsin ya zo na a batunsa, sai Aswan ya yi ajiyar zuciya ya dubi Muhsin cikin alamun damuwa ya ce, "Tabbas kun rinjaye ni, kuma ni na ji ina da sha'awar in yi wannan gagarumar tafiya. To amma wai shin kuna ganin Sarki Bahar Zaman zai ba mu goyon baya akan wannan tafiya?" Ko da jin wannan tambaya sai kowa ya nutsu, aka rasa wanda zai ba da amsa. Daga can sai ma abocin hikima Nusubul Ashman ya ce, "Ai ko ya ba mu goyon baya ko ya ƙi, ba za mu fasa yin wannan tafiya ba, tunda dai ba a ƙarƙashin sa muke ba. Idan har dukkaninmu kun aminta za mu yi wannan tafiya tare don neman ilimi na ɗaukaka, to duk ku ɗaura hannayenku a kan nawa, domin mu ɗauki alƙawari bisa cewar za mu yi wannan tafiya bisa gaskiya da amana, kuma komai wuya babu gudu babu ja da baya. Sannan ɗayanmu ba zai taɓa cutar da waninmu ba." Nan take Nusubul Ashman ya ɗora tafin hannunsa a ƙasa ba tare da wata gardama ba. Muhsin, Zayyan, Hashawan suka ɗora tafin hannayensu a kan na Nusubul Ashman. Cikin haɗin baki suka yi rantsuwa bisa niyyar da ke gabansu. Bayan haka ne suka ci gaba da shira cikin raha da jin da nishaɗi. Ya zamana cewa kowa ya bayyana takaitaccen tarihin rayuwarsa. Wani abin da ya ɗaure wa kowannensu kai shine su dukansu marayu ne, babu wanda iyayensa ke raye. Kai ba ma iyayensu ba, danginsu ma da zuri'arsu da yawa sun shafe a doron ƙasa. Har sai da dare ya raba waɗannan samari huɗu suna baiwa junansu labarin rayuwarsu, ya zama na cewa sai da kowannensu ya zubar da hawaye saboda tausayi. Bayan kowa ya gama ba da labarinsa, sai suka kwanta don su yi barci. Nan da nan kuwa barci ya ɗauke Zayyanu, Hashawan da Nusubul Ashman. Shi kuwa Muhsin sai idanunsa suka bushe ya kasa yin bacci. Ba komai ba ne ya haddasa masa haka ba face tsananin bege da tunanin Gimbiya Ramlatul Auliya. Nan fa ya ji duniyar nan gaba ɗaya ta yi masa zafi, kuma ya rasa abin da ke masa daɗi face ya ga Gimbiya. Take kawai sai ya miƙe ya taka a hankali a cikin sanda ya sanya takalman, sannan ya buɗe ƙofar ɗakin ya fita, ya sake janyo ƙofar a hankali ya rufe. Burinsa kawai ya je inda turakar Gimbiya Ramlatul Auliya take, ya leƙa ta tagar don ya samu damar sake ganin kyakkyawar fuskarta, ko da kuwa barci take yi. Ko kaɗan bai yi tunanin akwai tsaro ba a gidan sarautar. Ai kuwa yana barin harabar da masaukinsu yake, sai ya hango can ɓangaren harabar gidan sarki a haskake ko ina fayau tamkar rana ce ba dare ba dare ba. Dakaru kuwa na ta kai komo a hannunsu riƙe da makamai, suna gane duk inda mutum ya hanga su ne tamkar ba su da iyaka. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalin Muhsin kenan, ya rasa abin da ke masa daɗi, bisa dole ya tsaya inda yake hangen can ɗin inda dakarun suke ta faman kai kawo don tabbatar da tsaro. Hakika so sartse ne. Kamar yadda Muhsin ya kasance a cikin wannan hali na yin tunani da bege, haka Gimbiya Ramlatul Auliya ta kasance cikin begensa. Abinda ita kanta ya jefa ta a cikin mamaki kenan, kasancewar wannan shine karo na farko da ta kamu da son wani ɗa namiji. Lokacin da Gimbiya ta kwanta kan gadonta na bacci lintsime wanda takan ji kamar za ta lume a cikinsa saboda taushi da nema, sai bacci ya gagare ta. Tunaninta ya yawaita, ba shiri ta miƙe zaune zumbur, sannan ta sauko daga kan gadonta ta fara kai kawo, zuciyarta cike da sake-sake da ƙulle-ƙulle. Ta fara tunanin hanyar da za ta bi ta je inda aka sauke su Muhsin a cikin wannan tsakiyar dare. Tana cikin wannan tunani ne wata kuyangarta ta shigo wanda ake kiranta da Hubaila, ta zube a ƙasa gabanta a cikin girmama ta ce, "Yau kuwa lafiya kike A tsawon zamana da ke yau shekaru 9 ban taɓa ganin dare da kika kasa bacci ba sai yau. Ina daga can falo zaune na jiyo motsinki kina ta takawa da kaiwa da komowa. Yasa na shigo cikin turakarki domin na ji ko kina da wata buƙatar ne. Ki gaggauta sanar da ni, lalle yanzu zan biya miki ita. Lokacin da kuyanga Hubaila ta zo na azancanta, sai gimbiya Ramlatul Auliya da ja dogon numfashi ta ajiye, sannan ta ce, ya ke Hubaila, ki sani hakika ina da wata babbar buƙata wanda nake son lalle ki biya min ita yanzun nan. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarahin wannan labari. Mu haɗu a littafin ƙare kukanka kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu, mai son ɗebe muku kewa a har kullum. Na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.